To ni ta gaban wani soja na wuce ma haka. Don akwai wani ɗan uwana, ɗana ne, yana kira na ya ji yanayin waɗannan ƙannen nawa guda biyu. Saboda shi, ni ma wayar tawa a lokacin tana yi tana season. Sai da ya same ni sai yake ce min ina, sai na tambaye shi don na san suna tare da shi Inusa da Abba da shi Tajuddin da Sabiu. So duk da na taɓa wayoyinsu su ukun ban samu ba, sai na taɓa shi Inusa. Sai yake ce, na ce masa ina suke? Sai ya ce man, da farko dai ya ce man muna tare. Sai na ce masa to ni yanzu gani nan a santa, amma still dai sojoji sun sake rutsawa da mu. Ban sani ba kuma dai sai abin da Allah Ta'ala ya yi. Amma dai ai za mu ga abin da Allah Ta'ala zai yi mana addu'a. Sai ya ce to gaskiyar magana kawu, da Tajo da Abba da Sabi'u duk sun yi shahada. Ya ce to alhamdulillah, Allah Ta'ala ya karɓa, mu ma ga mu nan muna jiran tamu. Na ce masa kana ina? So bai gaya man inda yake ba. Muna nan haka suna ta harbi fa cikin santa. Wanda suka samu ya su shahadantar da shi haka. Sai na taso. Don da yawanci gaskiya duk ma a zazzaune muke. Wasu na sallah, wasu suna zazzaune dai haka. Na biyo na wuce ta gabansa. Bai ce min komai ba, bai attempting ba ma gaskiya na ya harbin. Saboda haka na fita, sai na koma bakin titi sai na tsaya. So ina nan bakin titi sai kuma wasu sojojin again sai suka sake tarfawa. To da sun gan mu a nan, wasu dai 'yan uwa suka yi ta bani shawara wannan ramin nawa ya kamata in cire shi. So in ma na cire shi dai a hannu yake riƙe tunda ba yarwa zan ba. So mutane ana ta cewa in cire, in cire. In na cire, in ma na ninke shi ba inda zan sanya shi. To sai na ƙwammace ni dai saboda kawai abin da na ban ma zuciyata yau dai kam zan yi shahada. Duniyan nan yau zan bar ta. So ba buƙatar ma in ɓoye wani abun nan ko in yar, in na yar, meye hikimar yarwar ko ɓoyewar? To su ma da suka zo, da suka tarfa mu, za mu kai kamar mu tara. Saboda haka wani daga cikinsu yake cewa, suka dai ɗan yi maganganu haka. Ba mu ji abin da suke cewa ba, don akwai wasu 'yan uwa a cikin motar da suke yi. Hilux ce. Akwai 'yan uwa kwankwance haka. So yake suke tattauna ko me suka dai tattauna, Allahu a'lam. Sai wasu waɗanda suke biye da wannan motar da 'yan uwan suke ciki, wasu Hilux ɗin kuma suna biye da su a baya guda biyu. Saboda haka ba mu dai san me suka tattauna ba, kawai sai wani daga cikinsu sai yake ce mana, "Ku bi nan ku tafi." So ɗaya daga cikinmu sai ya ce, ba mu yi magana ba, kawai sai wannan ɗan uwan ya ce mana kawai mu zo mu bar gurin. Sai muka ɗan samu ƴar tinja-tinja, wasu na cewa a koma, mu koma santa ɗin. Wasu kuma na cewa to ai tunda already santa ɗin sun zo, waɗanda sojojin da suka zo sun fi 40.
Kaga ba ma yanda za mu yi penetrating ɗinsu, kuma harbi ma suke yi. Saboda haka sai muka kwammace kawai mu gangara mu bi, tunda su sun wuce. Da dai ya gaya mana cewa ku bi nan kawai ku tafi, kawai sai suka, direba ya ja mota sai suka tafi. Waɗannan Hilux ɗin guda biyu da ba kowa a ciki, sai direbobi da wasu sojoji a ciki, sai suka bi su. Mu kuma sai muka gangaro haka muka hau titi. To bayan mun hau titi mun taho, daidai inda muka taho can ɗin ma sai muka iske wani checkpoint. Sun sa checkpoint nan ma kuma duk wanda ya taho daga Kano zai shiga, za ana sauke mutane ana checking. To nan ma dai ƴan uwa duk wanda na taho zai ce, "Brother, da Allah wannan hiramin a ɗan abin nan ɗinsa." To dai already kaga the deed had been done. An riga an yi abin da za a yi, tunda har ma mun baro Gyallesu, mun baro Santa, kuma duk cikan gurin inda muka taho wallahi harbi ake yi. Harbi ba ƙaƙƙauta. Wallahi malam, na taka gawa tun ina tausayin gawa har na daina ina tausayin kaina wace irin faɗuwa zan yi. Saboda inda duk zaka taka wallahi wani ne, ko kai tuntuɓe da shi ko kuma ya ringa neman taimako a wurinka. Wani yana taimakon ka gyara masa kwanciya, wani yana taimakon a gyara masa ƙafa, wani yana taimakon wuyansa ya abin nan a gyara yanda zai ɗan samu ya shaƙi iska, wuyan ya takure. To haka muna tsallakawa can, to akwai wani kuma again, shi kuma jikana ne haka, sai gashi a mota. Sai ya ce man, "Kawu, to zo mu tafi gida." Sai na ce to. Sai na shiga mota muka taho Kano. To wannan a taƙaice malam, wannan shine abin da zan iya cewa dangane da wannan waƙi'a a taƙaice. Amma dai magana ta gaskiya, ita waƙi'an nan ta Zaria, inda ka kalle ta kawai nan ne za ka iya ba da labarinta. Amma duk abin da kake tunani na take haƙƙin ɗan adam da cin mutuncinsa da wulaƙanta shi da zalunci, to an yi a wannan lokacin. Sai dai kawai Allah Ta'ala ya mana sakayya, Allah Ta'ala ya ɗaukan mana fansa, ya ɗaukan wa malam fansa. Wannan zaluncin da aka yi wa malam, Allah ya saka masa. Kuma mu Allah Ta'ala ya ƙara ba mu dama da sabati mu dage a bayan malam duk wahala. Kuma muna tare da malam. Zance na gaskiya, babu inda za mu ba ja da baya. In mun ban malam to sai dai mu yi kafirci. Domin babu wani abu da za mu yi wanda za mu ce mun yi wanda zai fishe mu. Malam ɗin nan shine mafitanmu. So kuma kaga daga cikin mu rahamar da Allah Ta'ala ya mana a family ɗinmu, muna da 'yan Shi'a mabiya Malam Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah mun fi 100. Wannan Allah Ta'ala ya mana wannan tagomashin. Daga ciki kuma har ma ya arzurta mu da waɗannan shahidai waɗanda na ambata daga baya. Kuma muna da akwai masu rai, misali akwai ɗiyar wana wadda ita tana daga cikin waɗanda aka sake su na farko-farko. Aka kama sojoji da suka kama, sai suka sa wuta, aka hasa wuta nan wurin, sai aka koma nan wurin aka sa wani dirka can, aka sa dirka nan, sai aka sa igiya, sai a zo a ɗaure yarinya nan wurin, ɗaure mata ƙafa, Sai a ɗaure mata ƙafa ɗaya nan, a ɗaure dama, a ɗaure hagu a wannan side ɗin. Saboda haka sai a tsaida ita saman wutar wannan. So ita wannan yarinyar, in fact, sai da aka yi mata surgery, duk gaba ɗaya nan ɗinta ya ƙone gaba ɗaya, farjinta sai da aka yi surgery aka buɗe. So wannan kaga ba ƙaramin zalunci ba ne ba. Wannan gayar zalunci ne mara kan gado. Mutum ka ƙona shi da ransa da lafiyarsa ba don komai ba, saboda kawai kana da saɓani na fahimta. Kuma kai soja, menene naka? Kai da ba addini kake yi ba, baka san menene Allah ba, baka san meye manzon Allah ba. Daga cikin mutanen nan, in ma akwai sojoji dai waɗanda ba za mu ce babu wanda suke da fahimta da malam ba, hafizahullah, musulminsu ko kuma kiristocinsu, amma dai ka ƙona, miye hikima ƙonawar? In ka ƙona yanzu, an ƙona ta, tana nan ta ci gaba da harkar. To ina ranar su? Kaga babu wani natija da suka samu. Bai ba abin da suka yi, bai ba, zalunci suka yi, kuma Allah za su girba. Ko mutum kafiri ne, in ya je wurin Allah zai girba, in ya tsaya gaban zatin Allah zai girbi abin da ya yi ma wani. Kuma yanzu daga wannan lokacin zuwa yanzu, mutane waɗanda ma ba 'yan uwa ba sun tabbatar da gaskiyarmu, sun tabbatar da waye malam. Su sun sani wallahi, sai dai su ƙi faɗi, amma sun san wane ne Malam Ibrahim El-Zakzaky hafizahullahu. Saboda haka duk abin da za a yi, mu dai Allah ta'ala ya ba mu sabati, ya sa duk inda za mu sa ƙafa bayan Malam El-Zakzaky hafizahullah muke sanyawa. Kuma duk inda malam ya sa ƙafa, Allah ta'ala ya ba shi rinjaye, Allah ya masa jagora, Allah ya dafa masa, Allah ya ba shi lafiya da shi da matarsa, da duk waɗanda suka samu matsala ta jiki ko ta dukiya a cikin wannan harka ɗin, Allah ta'ala ya musu agaji, ya ba su dama, ya ba su sabati. Waɗanda ake ganin jahiliya ta kama su, ta ɓoye su, Allah ta'ala ya gaggauta bayyana mana da su. Allah ta'ala ya saka musu, kuma Allah ya zama tare da su. Mu ma kuma Allah ta'ala ya ba mu sabati, ya ba mu juriya da istiƙama, mu zama a bayan jagora na gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.